Sammu ne ko sihiri ne, tunda ta riga ta faɗa, ta ce ba ta haihu ba, ba wanda zai haihu. To wannan kin ga ya tabbata, tana nan tana ƙulle-ƙulle kenan. Amma ki sani cewa Allah ne bai kawo lokaci ba, kuma Allah ne bai ƙaddara ba. Amma ina miki albishir, insha Allah za ki haihu da mijinki, tunda kin zo kin kawo fatawa. In Allah ya so da Allah zai taimake ki. Akwai bayanin da muka yi dangane da karya sihiri da sammu. Ki ƙoƙari ki samu ganyen magarya guda bakwai, ganyen magarya guda bakwai da yawa, bakwai, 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 bakwai. Ki niƙa su duk bakwai, ki niƙa ki ƙulle, bakwai ki niƙa ki ƙulle. Sannan a samu ruwa wanda zai isa a yi wanka, ko a jarka ko a wani mazubi wanda zai isa wanka, sai a zazzaga wannan ganyen magarya ƙwaya bakwai ɗin. Sai a karanta waɗannan ayoyi da surori: Ƙul huwallahu ƙafa uku, Falaki ƙafa uku, Nasi ƙafa uku, Alif Lam Mim zuwa Muflihun, aya biyar kenan, sai Ayatul Kursiyu duk a cikin Baƙara, sai Wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman, sai kuma Amanar Rasulu, duk a karanta duk a cikin ruwan, a cikin wannan ruwa na magaryan kenan. Sai wa auhayna ila Musa an alqi asak fa idha hiya talqafu ma yafikun fa waqa al-haqqu wa batala ma kanu ya'malun fa ghulibu hunalika wa inqalabu sagirin. Sai ayar wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u innama sana'u kaydu sahir wa la yuflihu sahiru haythu ata. Sai ayar qala Musa ataquluna lil haqqi lamma ja'akum asihrun hadha wa la yuflihu sahirun. Sai qul ya ayyuhal kafirun. Sai ainihin wasaffati saffa zuwa aya kamar 12 ko 15, duk a karanta gaba ɗaya a cikin wannan ruwa, insha Allahu ta'ala. Sai a samu wuri, sai a yi wanka da shi, a wanke kai sau uku, sai a wanke jiki gaba ki ɗaya, kuma a kurɓa sau uku a sha. Wannan addu'o'i ne suka tabbata daga Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na karya sihiri. Duk wanda yake da sammu ko yake tsammani an masa sammu ko yake neman Allah ba shi kariya da sammun wani, to ya rinƙa wannan wanka a jikinsa yana sha. In Allah ya so yadda, ina miki albishir za ki samu waraka. Sai ki daɗa saurara, ki bibiya, ki wannan shine yafi alheri. Kar ki damu wani mayu ko wani maita. Kuma shi mijinki ki masa bayani ko ki kunna masa wannan bayani ya ji cewa ya ji tsoron Allah. Bai kamata ya bari ana tozartar da ke, ana wulaƙanta ki, kuma ana kai ki gidajen bokaye da matsafa ana tsafi ba. Daman duk mijin da ya kuskure ya je ya auri mace 'yar bid'a, 'yar gargajiya, 'yar bin bokaye, to za ta azabtar da shi, ta azabtar da abokanan zamanta ma gaba ɗaya. 'Ya'yansa ma ba za ta bar su su zauna lafiya ba. Allah ya shiryar da ita in mai shiryuwa ce, in ba mai shiryuwa ba ne Allah ya mana maganinta. Kuma ina baki shawara ki riƙe dare. In ita ta riƙe bokaye, ki riƙe dare, ki rinƙa azumin Litinin, Alhamis, ki ce, "Ya Allah, wannan abokiyar zama tawa, Allah ka yi mun maganinta. Allah, duk abin da ta shirya, Allah ka wargaza." Ki riƙe wannan addu'o'i da muka baki, kuma ki riƙe wannan, sai kin bugo kina mana albishir da ikon Allah. Kuma mu ma muna miki addu'a, Allah taimake ki, Allah kare ki.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ya ce, Allah gafarta malam, wai dan Allah ya ake wankan janaba?
To, wankan janaba na farko dai, in janaba ta samu mutum ko ta hanyar kusantar iyali ko ta hanyar mafarki, ko kuma ta hanyar zubar da jini na al'ada da ke samun mata, ana so mutum ya samu ruwa mai tsarki, tahirun mutahhir, alma'u tahur, mai tsarki mai tsarkakewa. Kilin mata ruwa mai kyau, ba ruwan tsumi ba, ba ruwan kunun zaƙi ba, ba ruwan maiƙo ba, ba ruwan koko ba. An gane ko? Ruwa mai kyau wanda bai canja launi ba, bai canja sansani ba, bai canja ɗanɗano ba. Yana nan ala khilqatihi, a bisa halittarsa na ruwa. Kuma ruwan kar ya zama mai yawa, ruwan da zai isa wanka kawai. Sai a shiga banɗaki, bayan an ambaci Allah a cikin zuciya, sai a yi tsarki, a wanke gaba, sannan kuma sai a yi ainihin wato ɗebi ruwan sai a zuba a kai, a wanke kai sau uku, gaba ɗaya ƙoƙon kai haka sau uku. Idan aka wanke sau uku, to sai a watsa ruwan gaba ɗaya a wanke jiki. Idan mace ce, sai ta jiƙa kanta, ya jiƙa sharkaf da ruwa, ta tabbatar ruwa ya jiƙa kanta gabaki ɗaya. To sai ta wanke sauran jiki, sai ta matsa gefe ko ka matsa gefe, sai ka wanke ƙafanka. To wannan sifatul ijza kenan.
Shi wanka na janaba yana da sifa kala biyu ne. Akwai sifatu kamal, akwai kuma sifatu ijza. Sifa ta kamala, akwai kuma sifa ta ijza, wato wadatarwa ya isa. Wannan gajeren sifan da na yi shi ne, amma akwai wanda ake bi a za a yi alwala, bayan an yi tsarki a bi alwala, a wanke gaɓaɓɓen alwala sau ɗaya, sannan a wanke kai sau uku, sannan a raba jiki gida biyu, a wanke ɓangaren dama sai an je ƙasa, a dawo ɓangaren hagu sai an je ƙasa. To wannan shine sifatu kamal, kamar yadda mai Zadul Mustaqni ya kawo da sauran malaman fiqhu suka kawo. Duk wanda aka yi yayi wankan janaba kuma yayi. Allah ya ganar da mu.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce tana tare da mijinta, yana ɗaukan nauyinta, yana mata komai. Matsala ɗaya dai baya iya gamsar da ita a wajen kwanciya. Wai ta rarrashe shi, ta nemi har ya dinga biya mata buƙatar dai bata samu ba. Shine wai har ta je ta aikata wani babban laifi.
Subhanallah.
Shine wai take so don Allah a mata nasiha wajen shi ma da ci da ita.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah. To, irin waɗannan abubuwa kullum wallahi muna bayani, maza ya kamata ku rinƙa kulawa da hakkin iyalanku. Yanzu gashi ta kai ga har ta kasa haƙuri, ta je ta saɓa wa Allah. Tana son mijinta da mijinta tana ƙaunarsa. Yanzu a nan gurin kaga shine sababin jifa ta cikin wannan masifa da bala'i. Kuma alamu yana nuna tana da tsoron Allah, ta yanda kaga ta yi laifin kuma ta zo tana neman mafita. Tana da tsoron Allah, Allah ya ƙara miki tsoron Allah, amma kin yi kuskure 'yar uwa, kin yi kuskure, kin yi kuskure. Ya kamata ki je ki tuba wa Allah. Muna fatan muna miki nasiha, Allah ba ku ikon gyarawa. Ga hanyoyin da za a bi. Na farko, mijin nan naki idan bai da lafiya ne, a taimake shi ya je ya nemi magani. Idan bai da lafiya ya je ya nemi magani. Dan akwai mazajen da wallahi ba su da lafiya kuma ba za su gaya matansu ba su da lafiya ba. Sun kashe kansu da ciye-ciye da shaye-shaye na zamani, rashin kula da abincin da mutum zai ci da abin da mutum zai sha. Ka yi shekaru, kana da iyali, kana da nauyi a kanka, ga shekaru amma ba ka kula da irin abinciccikan da za ka ci. Mutum ya je yana cin abincikan da za su illata shi a shimfiɗa, su kashe shi, ya zama ba shi da fawa. Wannan akwai haɗari ƙwarai da gaske. Ashe an zo an cutar da wannan baiwar Allah. Abu na biyu, idan mijinki neman mata yake, to kina da tashin hankali. Dan gaskiya yawanci masu neman mata ba sa sauraron matansu. To sai ki ƙoƙari ki gane wannan ne yake yi, to sai ki bugo sai a daɗa baki shawara. Idan kuma maza yake nema, akwai masu luwaɗi. Yana neman maza bai da lokacin matarsa, ko yana neman mata bai da lokacin iyalinsa, ko kuma ya gaji ne da ke wataƙila. Dan maza suna gajiya da mazajensu.
Matansu.
Eh, da matansu. In ya gaji da ke ne, to kin ga wannan wata tammatul kubra ne. Wata masifa ce babba kuma sai ki ga me kike yi kika daina yi. Menene ya kashe ki yanzu a raye? Ko ƙazantarki, ko rashin halinki mai kyau, ko rashin kulawarki, ko kina da kishiya ta fi ki kulawa, ya tare a wajenta shi kuma ba tsoron Allah ba. Duk irin waɗannan abubuwan suna samun ku ya ku mata, mazaje su zo su ƙaurace muku, ko kuma an muku sammu, wataƙila ko an yi sammu an raba shi da ke baki sani ba. To kina dai da aiki ki bincike waɗannan abubuwa, amma duka idan kin bincika babu ɗaya a cikinsu, to gaskiya da ki je ki rinƙa yin zina gwanda ki nemi ya sawwaƙe miki, ki je ki gama zawarcin ki, ki sake sabon aure, ki samu mijin da zai kula da ke, shi ya fi miki alkhairi. Wallahu ta'ala a'lam. Allah baki mafita.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce ‘yar uwarta ce ta faɗa cikin wani hali. Ta ce na farko dai tun kafin su yi aure da wanda za ta aura sun kasance suna yin zina. Kuma aka zo aka yi aure ba a yi istibra'i ba. Shine bayan an ɗaura auren kuma suka yi ta shiga cikin matsala. Irin dai matsaloli suke ta faruwa tsakaninta da mijin. Mijin ya kasance wai matansa uku, ita ce ta huɗu. To ita dai sai take ce musu wai ai saboda ba su bi ƙa'idar addini ba ne, ta ce dai to amma za ta tambaya. Yanzu babban matsalar ma wai ita yarinyar mata auren da ta yi auren ta faɗa harkar bin maza kuma. Kuma wai ita ma har kuka take ita yarinyar, abin yana damunta, amma wai ta rasa yadda za ta yi ta daina, a taimaka mata a ba su shawara.
To, ai kamar yadda aka faɗa shine duk auren da ba a bi Allah a ciki ba sai an ga tsiya a cikinsa. Ba su bi Allah ba, sun keta dokar Allah. Yanzu saboda Allah malam, mutum yana da mata uku, saboda rashin imani mutum yana da mata uku, ya je ya nemi 'yar mutane ya lalata ta da zina. Ka ji zina suke yi kafin su yi aure. Kana da mata uku saboda baka tsoron Allah.
Kana da mata uku kana zina, baka tunanin 'ya'ya da kake aura kake haifa. Wannan zinace-zinacen da kake yi, 'ya'yanka kake yankawa tikiti na tsiya wallahi. Maza ya kamata ku ji tsoron Allah. Yanzu kaga ya illata ta, ya je ya lalata da ita, kuma an zo an sake yin auren ba tare da an yi istibra'i ba. Ina shaidawa mata, dole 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 ne duk matar da ta yi zina kafin ta sake sabon aure sai ta yi jini ɗaya a bisa zance mafi inganci. Wasu malaman ma cewa suka yi jini uku za ta yi ma, wanda suka tsananta. Jini ɗaya shine istibra'i. Me ma'ana istibra'i? Tabbatarwa cewa ba ɗa a cikin ta, mahaifar a wanke take, babu komai. Sai ta tuba, ta yi istighfari, ta yi istibra'i. Akwai nauyi a kanki, sai kin tuba zinan da kuka yi kafin ki aure. Na biyu kuma sai kin yi istibra'i. To wannan ba su yi istibra'in ba, ba ta tuban ba, kawai sun je sun gwabza aure. To ya daman za a yi ku samu kwanciyar hankali da nutsuwa a auren? Kuma abin da ya fi muni, wai kuma gashi tana ta bin maza. To kaga wannan ya nuna cewa ita ma yarinyar mazinaciya ne. Mijin mazinaci, ita ma mazinaciya. Yadda ka je ka shuka ne kai ka lalata 'yar mutane kafin ka aure ta, yanzu kuma gashi ka aure ta ɗin kuma tana bin wasu maza. Kama tadinu tudanu wal jaza'u min jinsil amal. Abu na biyu, wannan aure bai yi ba saboda an yi aure ne a auren ana cikin zina aka yi auren, ba a yi wannan istibra'i ɗin ba. Yawwa, shine mafi ƙarancin abin da zan iya gaya muku a gurguje. Akwai wasu maganganun ba waɗannan ba. Da haka lalle ne sai ta je ta yi wannan istibra'i, ta dawo a sake sabon ɗaurin aure idan ana so. To wannan kwamacalan ma malam ta isa, an ce yanzu ma bin maza take ta yi. To wannan al'amari Allah dai ya sauwaƙe, Allah shiryar da ita, Allah ya gane da ita. Kun saɓa wa Allah, kun keta dokar Allah, kun ci mutuncin shari'a, kuna zama na saɓan Allah. A yanzu ma da kuka yi auren zaman saɓan Allah kuke yi, kuma bayan saɓan bin wasu maza. Allah ya sauwaƙe wannan masifa.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce shekarar ta 11 da auren mijinta bayan biya musu buƙatunsu da na yaranta. Ta ce rowa gare shi. Ta ce tun tana tambayar shi ma har ta daina tambayar shi. Ta ce yanzu ko magana take yake mata ba ta alfahari da shi dai, don Allah wai a ba ta shawara.
To malama, tun da kika yi haƙuri da shi shekara 11, ai kin niƙu. Shekara 11 ai ba wasa ba ne ba. Alamu yana nuna kina da 'ya'ya. To haƙurin da kika yi kika ci gaba da kula da 'ya'yanki baki mutu ba har yanzu har kika mana wannan tambayar. Ni kam idan a shawarar da kika nema ne, ki daɗa nemo hanyoyin da za ki samu na sana'a, ki daɗa empowering 'ya'yanki, ki sama musu sana'a su ci gaba da riƙe ki da kulawa da ke, tunda kin auri miji gashi gashi nan su su su. Idan yanzu kika ce za ki kashe auren nan, kina da dama a shari'ar musulunci, fatawar kenan. Inda za ki nemi ya sake ki a shari'a ba ki saɓa wa Allah ba, saboda ya karya doka ta aure. Daga cikin dokar aure shine dole miji ya ciyar, ya shayar, ya ɗauki nauyi. To mijinki baya iya ciyarwa, baya shayarwa, baya iya ɗaukar nauyi. Inda za ki nemi ya sallame ki, ya sake ki, kina da better rayuwa, rayuwa wadda tafi wannan bayan kin mutu, wato kin kashe auren ya mutu. To wannan in kin nemi ya sake ki ba laifi ba ne, in kin tabbatar 'ya'yanki ba za su tozarta ko su wulaƙanta ba. To amma abin da nake ji wa mata masu irin wannan matsala, zai iya yiwuwa a zo a kashe auren kuma masifar ta ƙaru, ba uba, ba uwa, ba inda za ki kai 'ya'yanki, ya ce ki bar masa 'ya'yansa. Yanzu ma kina nan baya iya kula da 'ya'yanki, ballantana in kin tsallaka kin bar masa 'ya'ya, yunwa ta kashe 'ya'yanki. In ma 'yan mata ne su rinƙa fita suna neman maza don su samu abin da za su ci su sha. To wannan abin da ke jiye miki tsoro, shawara ta, in dai za a iya jurewa a haƙuri a lallaɓa, ki ɗauka ke kuma ƙaddarar ki kenan. Amma fa in kin tabbatar in kin kashe auren za ki samu matsala ko 'ya'yanki za su samu matsala, shi nake ba da wannan fatawa. Dan ita fatawa ana yi ne ana dubawa meye zai haifu bayan an ba da fatawar. Amma idan kin san kina da wurin kulawa, za a kula miki da 'ya'yanki, za a ɗauki nauyin 'ya'yanki, kuma za ki samu ki aure cikin nutsuwa da alhamdulillah, to ki nemi ya sauwaƙe miki tunda ba zai gyara ba. Tunda ba zai gyara ba, ki nemi ya sauwaƙe miki. In ko ba haka ba, to a ɗan ƙara haƙuri, a ci gaba da addu'a, Allah zai ba da mafita, wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce daga America ne, ta ce wai za ta iya aiki a debt collection agency for banking institution. Sannan ta ce wai Can I work directly in bank institution like customer service representative? Gashi nan dai.
Duka duk wani banki da mutum musulmi zai yi aiki, na Amerika da na Ingila da na ina ne da sauransu, idan bai saba wa ƙa'idoji na shari'ar musulunci ba, za ki je ki ko za ka je ka yi. Wannan debt collection Agency ɗin da suke ba da bashi, idan suna ba da bashi ne a bisa tsari na shari'ar musulunci, if they are going by the rules and regulation of Islam, ko kuma suna ruling kamar yadda Islamic finance ake yi, you can go and work.
agency.
It is allowed for you to go and work with them. But if it happens that they are not going with the rules and regulation of Islam, or they are not going with Islamic finance, so it was not allowed for you to go and work under this kind of company, saboda suna mu'amala ne da haram, suna mu'amala da riba.
Interest.
Interest. So kuma haramun ne interest a musulunci. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا. Any institution that is ruling with interest, it is not allowed for you Islamically to go and work under this kind of institution. So bai halatta ki aikin ba saboda interest ɗin da yake ciki da haram ɗin da yake ciki. So it is forbidden, it is haram because of the interest that they are dealing with in their company. Allah ya ganar da mu.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan ta ce su biyu ne a wajen mijinsu. To wai idan uwar gidan ta yi tafiya, idan uwar gidan ta yi tafiya, sai mijin ya je ya kwana a gidan.
Na.
Ko da ba ta nan kenan.
Na.
So shine take cewa to ita ma amaryar ya halatta idan ta yi tafiya ta ce masa kada ya je gidan uwar gidan ya kwana?
Ƙwarai kuwa, idan haka ya ɗaukar wa kansa wannan wahala ba. Wai ni wannan abun wai haka ne?
Malam, da gaske ne, ita da kanta ta rubuto tambayar.
Allah sauƙi. Mutane wato akwai abun mamaki. Yanzu mutum a ce yana da mata guda biyu. To bari mu mai uzuri, wataƙila ko wani ne ya bashi fatawa a haka.
To.
Mutum yana da mata guda biyu. Saboda tsabar son uwar gida da biyayya da ladabi ga uwar gida, ba ta nan ta yi tafiya sati ɗaya, sati biyu, haka zai je yana raba kwanan kenan.
Ƙwarai kuwa.
Ya kwana a ɗakin amarya ranar girki kenan. Wannan shi mijin naku, wato ko mace ba ta nan ma tana aiki kenan, tana girki kenan. Wannan shi ya ɗora wa kansa wannan wahala, ba shari'a ce ta ɗora masa ba. Wataƙila iska ce take wahal da mai kayan kara. Mijinku mai rauni ne a hannun matan shi. Ba mamaki uwar gidan ne saboda tsabar baƙin ciki irin nata, tana baƙin cikin ki mallaki miji. Ta tafi ba ta nan, amma sai ta haramta miki miji, ta lazumta masa dole ya zo ya kwana mata a ɗakinta ko da ba ta nan. Wannan abu bai yi ba, ba kuma daidai ba ne. To tunda ana zuwa ana yi, ke ma in kika ce ya zo ya kwana a ɗakin ki ba kya nan, ai an yi adalci, an yi daidai kenan. To amma wannan ba shari'a ba ne. Eh, ba adalci ba ne ba gaskiya. Ba adalci ba ne. Ke kam tun da ke ɗalibar ilimi ne, kina sauraron ilimi, ki bar shi ya je ya kwana a gidan uwar gidansa ko kwana nawa zai, tunda ba kya nan, ki nuna musu cewa ke kin san shari'a kuma ke kina bin shari'a ne. Ba abin da za ki ƙaru da shi don kin sa ya zo ya kwana miki a gida yana gadin aljanu. Allah ya sawwaƙe. Allah ya sawwaƙe.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ya daɗe yana rubutuwa, ya ce wai ya yi bayan gida sai ya yi tsarki. To bayan ya yi sallar farilla da awanni, wai sai ya ji wannan bayan gidan bai wanku ba. Shi ne yake cewa to ya matsayin sallarsa? Wannan sallar farillar da ya yi.
To yanzu kai, Allah ya sawwaƙe. Yanzu mutum ya yi bayan gida, ya yi awanni, sai daga baya ya ji bai wanku ba. To haila Me yake yi?
Ya bayan ya yi sallah. Ba ya sani.
To Allah ya sawwaƙe. Idan ya tabbata bai wanku ɗin ba, in ba shaiɗan ne yake wasa da kai ba, in ya tabbata bai wankun ba, ka je ka buɗe ko ka ɗan shafo, ka je ka jawo abubuwa, to sallar ka ba ta yi ba. Amma ina jiye maka tsoron wala Allah ko dai shaiɗan ne yake wasa da kai, ko kuma kana da basir ne, sai ka rinƙa tabbatarwa a lokacin da za ka yi sallah ka wanke ya wanku. Fatawa ta biyu shine, Matuƙar a lokacin da ka yi sallah ka tabbatar ka wanke yawon ku kai sallarka, to ba sai ka maimaita sallarka ba. Saboda za ka yi gini ne akan yaƙini, al-yaqinu la yazulu bi shakk. Ka yi tsarkinka lafiya lau, ka yi sallarka. Bayan awanni kuma sai ka ji kashi ya daɗa bullowa. To sai ka ɗauka kashin nan daga baya bullo bayan ka gama sallarka. Abin da ya kamata ka yi kenan dan kar ka je ka yi ta wahala. Kuma ina ba da shawara ka je ka nemi magani ko na bature ko na gargajiya. Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ya ce mutum ne baya sallah. To sai ta addu'a dai Allah ya sa ya dinga yin sallah. Sai ya fara yin sallah. To ya ce me hukuncin sallolin da ya bari a baya? Ya ce sun kai na shekara 10. Allah ya tsare.
Tarƙashi. Subhanallah. Shekara 10 ya bari bayan sallah.
Wallahi shekara 10.
To alhamdulillah, ya ce yana addu'a Allah ya sa ya rinka sallah, da baya yi. Kuma ana nufin da ba musulmi bane ko dai musulmi ne baya yi?
Musulmi ne, sallah ce baya yi.
Wato ashe ana samun musulmi ba sa sallah.
Wallahi ga ɗaya dai.
To Allah ya yi maka. To abin da za ka yi shine abin da malamai suka ce, in ka je ka yi ta istighfari, ka yi ta tuba, dan sallar shekara 10 ai ba za ta ramu ba ai. Kuma abin da malamai suka ce, duk wanda ya bar sallah da gangan, da gangan ya bar sallah, to zai je ta tuba ne dan zunubin su ya ma fi ƙarfin a ce ya rama. Ba wai an yafe ma bane, babban zunubi, laifin ya ma fi ƙarfin a ce a rama. In kai abu aka ce ka biya ka kawo, ai an sauƙaƙa maka ne. Sannan nassin da ya magana akan ramuwar sallah daman bacci ne ko mantuwa. To kai ba bacci kai ba, kai ba mantuwa ba. Wannan shine nassin da aka ce a rama sallah a kai, bacci ko mantuwa. Da haka in mun tafi akan wannan, tunda ba bacci kai ba, ba mantuwa kai ba, baka da ƙofar ramuwa a kanka. Da haka istighfari za ka je, ka je ka ci tuba, kuma muna maka addu'a Allah maɗaukin sarki ya kuɓutar da kai, ya sa ka ci gaba da yin wannan sallah. Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ya ce mahaifiyarsa ce ake binta azumin wata ɗaya. Ta yi jinya, to ta warke. Yanzu ta fara rama azumin. To da ta fara kuma still sai take ƙara shan wahala wajen azumin saboda ulcer ce wai take damunta. To shine suke tambaya yanzu ya za a yi.
Na yi bayani ɗazu, duk wanda yake da ciwo, ko tsoho ko tsohuwa, waɗanda suke da ciwon da ba zai iya bari su yi azumi kuma ba a san ranar warkewa ba, ciyarwa za su yi. Da haka sai a je a ciyarwa wannan tsohuwa, tunda ba ta da lafiya, ga tsufa, ga ciwon ulcer, sai a ciyar mata. Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce sister ɗinta ce, ma'ana ‘yar uwarta ce, ta yi alkawari ta ce idan ta auri wani za ta yi azumi 30. To da ta aure shin
Ta.
watansu 7 wai suka rabu, zama bai yiwu ba. Kuma wai gaskiya ita ba haka ta so ba, ita ta so har ta ƙare rayuwarta da shi za ta zauna. To yanzu ya za ta yi?
Yau ya za ta yi ko in banda azumi 30 yana kanta?
Wai tana da ciki yanzu.
Eh, ta sauke shi lafiya kuma sai ta yi 30. Duk wanda ya yi bakance cewa zai yi wani abu, to sifar mutanen kirki shine yufuna bin nadhri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Suna cika bakance. Tunda ka yi bakance, kin yi alwashi zaki yi, Allah ya baki miji kin aura. Wannan kirinkin naki da kika je kika jawo kanki har azumi 30, ina ma laifin ki ce zaki yi ƙwaya biyu, 30, to wallahi sai kin rama. Ba ruwan Allah da wai kina da ciki ko wani abu. In yanzu ba za ki iya ba saboda ciki, Allah ya sauke ki lafiya. Kina sauke yaron nan lafiya, ki je ki kama azumi 30, kuma ko da auren ya mutu sai kin yi, yana kanki. Haka wata shekara a tafsir da Ramadan wani saurayi ya rubuto min takarda, shi wallahi yana cikin damuwa, ya nemi aiki, ya ce in Allah ba shi wannan aikin wai sai ya je ya tona rijiya da kansa. Wai sai ya toni rijiya, kuma sai ya faɗi gaba kaza rijiyar. Ka duba dan Allah malam, mutane wannan.
Ba aikin sa ba.
Shi ba mai tonon rijiya bane. Kawai wai in Allah shi, in dai Allah ya bashi Eh, in dai Allah ya bashi aikin ne, samu aikin nan, to yayi alƙawari zai tona rijiya mai gaba kaza, kuma da kansa, ba wai fibiya zai ba, a da kansa zai sari ƙasa ya tona.
ba zai bashi ba.
Wai shine ya bugo mun, wai ya turo tambaya a wajen karatu, wai shi fa wallahi yana cikin damuwa, ga aiki ya samu ya fara cin albashi, amma rijiya fa ta ƙi tonuwa. Na ce wallahi sai ka tona ta. Wallahi sai ka tona rijiyar nan. In baka tona ba kuma sai Allah ya ƙona ka akan wannan abu. Mutum ya je alƙawari, ya je abin da ba zai iya yi ba. Allah sauwaƙe.
Allah ya saka da alkhairi.
Mai tambaya ta gaba ta ce ita ma ƙawarta ce mijinta mai zargi. Wai ko da mahaifiyarta ce ta zo gidan, sai ya ce shi fa an zo mai da mutane gida, ya ta faɗa. Sannan kuma ta ce baya iya sauke haƙƙin aure. Shine take tambaya. Ko kuma ta ce ko sabulu baya iya siya. To ta ji an ce wai idan akwai zargi a aure, wai ba aure. Shine take tambaya.
To na farko dai, duk matar da ta tabbatar mijinta baya son mutane, to ki tafi da shi a haka. Ita uwar taki ki bata haƙuri, ki ce wallahi mai gidan namu baya son jama'a. 'Yan ƙannenki ne, 'yan danginki ne, tunda shi baya son mutane ki daina kawo masa mutane gidan shi. In kina so ki gana da mutane ke ki nemi izini ki je can. Kin ga kin kashe wannan matsalar, tunda dai bayan da zaki, mijinki ne kuma kuna tare, kuma Allah ya jarrabe ki baya son mutane. Tunda baya son mutane, kar ki zo ki tada hankalinki ki kashe aurenki. A daina zuwa. Idan sun matsa, ki ce ku buga masa ku nemi izininsa. In sun matsa, ki gaya masa, ki ce to ni fa na ce kar su zo, kuma gashi kaga dangi ne, iyaye, bayan da zan yi da su. Ki ci gaba da bashi haƙuri a haka. Abu na biyu, kes ɗin rashin ɗaukan nauyin gidan shi. Wannan laifi ne, kuskure ne, a ce ko kayan miya ko sabulu ma baya iya kawowa. To haka kuke faɗa yawanci, amma kuma kuna zaune a gidan. Yanzu haka wannan ta shekara wajen 17 ko 20 a gidan. Amma ka ji ta ce shekara 5 ko?
5 ne.
Amma baya iya ɗaukar nauyi. Tunda kika haƙura, kina iya zama da shi shekara 5 ɗin baya iya ɗaukar nauyi. In kin ga kina son sa a haka, za ki iya jurewa ki ci gaba da zama. Mu haka muka fi so, kada aure ya mutu. Ga rashin son mutane, ga rashin ɗaukar nauyi. Ki je ki ci gaba da lallaɓawa albarkacin 'ya'yanki misali, ki je ki ci gaba da kula da 'ya'yanki kar su tozarta. Idan ku kin ga ba za ki iya ba, ga koran iyaye, ga koran dangi, ga rashin ɗaukan nauyi, kika ga gwanda ki rabu da shi, to ki rabu da shin ba laifi ba ne a shari'a. Kina da wani dalili da zai raba ki da shi saboda baya ɗaukan nauyin ku, baya kulawa da ku. Wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce tana yi wa malam fatan alkhairi. Tambaya ta wai akan sujadar godiya da ake, sujudu shukuri. Take cewa ta ga wasu in aka yi abu kawai sai ta ga sun yi sujada. Ta ce ba dole kuma ba sa kallon alƙibla, ta lura ba sa kallon alƙibla. Ta ce ta lura kuma ba hijabi a jikinsu. Shine take tambaya ya abin yake, a mata bayani.
Ita sujudu shukuri ba sharaɗinta ba ne sai an yi alwala, ba sharaɗinta ba ne sai an kalli alƙibla, ba sharaɗinta ba ne sai ana da hijabi ko wani abu. Kawai sujjada ce take, immediately wani abin alheri ya zo maka na labari, sai ka kafa goshinka a ƙasa, sai ka kafa goshin, sujjadar kawai ake da buƙata. So abin da kika yan uwanki suna yi ba laifi suka yi ba, ba kuskure ba ne. Wallahu ta'ala alam, kuma haka ake yin ta.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan ta ce ta yi aure, tana son mijinta, yana son ta, to amma ita tunda aka yi auren sai ta ga abubuwan duk ba haka ba ne. Ta ce ita yanzu babban abin da yake damunta wallahi wai sallar asuba, baya zuwa sallar asuba cikin jam'i, sai ya kai ƙarfe 9 har zuwa 11 sannan yake wannan sallar asuba. Sannan ta ce wani lokacin har ta shirya ta tafi asibiti, wallahi bai tashi ba. Da ya fara gyara 7 zuwa 8, amma yanzu ya daina wallahi, sai 9 zuwa 11 nan. Take cewa to don Allah a bata shawara me ya kamata ta yi.
To, wallahi shawara a nan, ina baki shawara, da yawa daga cikin mata fa akwai masu wannan matsaloli. Akwai mazan da fa ba sa sallah, ba su damu da sallar ba. To ke yanzu Allah ya jarabe ki, sallah ɗaya ce baya yi a jam'i, tunda yana yin azahar, yana yin la'asar, yana magariba, to wannan da ɗan dama dama. Amma akwai haɗari. Ki auri miji ku tara 'ya'ya mai irin wannan ɗabi'ar da baya sallah ta asuba, ba zai je jam'i ba, ba zai kuma ya tashi yi ta akan lokaci ba, sai ƙarfe 9 zuwa 10 zai yi sallah asuba. Gaskiya kina cikin mushkila, kuma kin auri miji mai matsala. Ki dage da addu'a Allah ya shirya da shi. Kar ki gaji da tashinsa, kar ki gaji da matsanta masa, kar ki gaji da haɗa shi da Allah, kar ki gaji da ainihin wato haɗa shi da manyan mutane ko malamai ko iyaye da za su sa ya kula da sallar, saboda tabbas fa in mijinki ya mutu da wannan ɗabi'a fa alƙawari ne sai ya shiga wuta. Da muguwar ɗabi'a ta ƙare ga mutumin da baya sallah akan lokaci. Ba lallai kuma in ya sallah a karɓa ba. To amma idan ya zama ɗabi'arsa ce, watakila ko bai damu da sallah ba, baya yi, shi ma dai muna faɗa, muna ba ku fatawa akan ku yi ƙoƙarin in za ku iya gyara mazajenku da kan mummunan ɗabi'un da suke, ku gyara su, ku zauna da aurenku. Wannan shine abin da ya fi kamata ya dace. Dan yau in ka ce za ka kakkashe aure akan wannan, to.
To za a samu mushkila. Wasu ɗin mazajen suna iya ɗaukan gyara, wasu ba sa iya ɗaukan gyara. Amma mijin da baya sallah kwata-kwata, ai wannan akwai damuwa. Ni bana ba da shawara mace ta ci gaba da zama da irin wannan mijin. Kuma ni bana ba da fatawa mace ta je ta zauna, to ai kafiri ne tunda baya sallah. Kamar na ɗazun nan ne wanda ita kuma matar ce ba ta sallah.
Matar ce
To mijinki yana da rauni ne na imani, wataƙila bacci yake masa yawa, ya fi fifita abun nan. Kuma alamar munafiki ne yake wasa da sallah asubahi. Munafiki shine yake wasa da sallah asubahi. So ki yi ƙoƙari ki farga, ki faɗaka, a faɗakar da shi, a gaya wa malamai, a haɗa shi da 'yan uwa, ki bi hanyar siyasa da ladabi da biyayya. Shawara ta gare ki kenan, ki ci gaba da riƙe aurenki. In abu ya gagara kuma bai yiwu ba, to gaskiya ki nemi hanya, Allah ya sawwaƙa, ki nemi wani mijin ba shi ba. Allah Ubangiji ya gyara miki halin mijinki. Allah sa ya dawo yana sallan nan. Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce su biyu ne, ita ce amarya, to sai ya zo gidanta ba girkinta ba. Wai sha'awa ta kama shi alaƙa da ita, shin haramun ya aikata?
Mun ba da amsa akan wannan insha Allahu ta'ala, mun yi bayani a baya, za ta iya saurara. Na'am.
To, mai tambaya ta gaba ya ce, wai shin da gaske ne ba a haɗa kuɗin ƙasa in an siyar? Wai a cikin wani kasuwancin, wai kasuwancin yana lalacewa? Yana so ya san gaskiyar haka.
Ana iya haɗawa, ana iya haɗawa. Wata magana ce da wasu suka faɗa, wasu malamai, amma wasu malaman sun yi bayani akan halaccin haka. Mun taɓa yin bayani yalwatacce akan wannan hukunci, so ana iya yi, wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa su uku ne a wajen mijinsu. Ta ce wallahi wulaƙanci da zagi, ita har ta ce sai ya ambaci sunan mahaifiyarta ya zaga. Ta ce yaran su uku haka ya tafi ya batta kwana 9 ba abinci. 'Yan uwan suka kira shi. Wallahi aka ce me ya faru? Ya ƙi zuwa. Wallahi shine take tambaya wace shawara za a bata.
To, muna miki addu'a Allah ya gyara halin mijinki mai zagin iyayenki. Bai kyauta ba, kuma ya yi hali na dabbanci da rashin hankali. To ki haƙuri, inda kwana 9 ne kawai barki ba abinci. Yanzu muna da mai shekaru nawa ne? Shekaru da yawa ba abincin, ba kulawa. Wata ta ce ko man shafawa ma baya kawo. To ke kin ga naki da ɗan sauƙi sauƙi, kwana 9 ne. Ki yi ƙoƙari ki hana shi zagin iyayenki. Abu na biyu, ki ƙoƙari ki daina abin da yake sa ya zagi iyayen naki. Abu na uku, a yi ƙoƙari a haɗa shi da manyan mutane, ko nasa iyayen ko malamansa ko abokanai, su masa bayani cewa iyayenki suna da muhimmanci a wajenki kuma bai kamata yana zagin iyayenki. Abu na huɗu, ki yi mai barazanar cewa in baka daina zagin iyayena ba zan iya rabuwa da kai. Zan iya rabuwa da kai. Don darajarka za ta tabbata a wajena ne in kana mutunta mun iyayena. Wannan ba laifi ba ne kika yi in kika gaya masa haka. Amma kar ki kashe aurenki a yanzu. Ki haƙuri, a yi masa faɗa, a yi masa nasiha. Iya kwana 9 ne, Allah ya ba ku abin da za ku ci. Wataƙila kafin kwana 9 kuma yana kawowa. Yanzu kuma wani abu ne ya faru yake miki azaba. Allah ya shiryar da ke da halayenki marasa kyau da ya sa mijinki yake miki abin da yake miki. In kuma halayenki masu kyau ne, Allah Ubangiji dan albarkacin kyawun halayenki ɗin nan ya gyara miki mijinki, ya ci gaba da kula da ke kuma ya daina zagin iyayenki. Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan ta ce Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana mai albarka. Take cewa ta yi aure amma mijinta baya ba ta kuɗi da za ta biya buƙatunta ko wasu matsaloli. Ta ce ta samu aiki ma koyarwa, ya ce ba da yawunsa ba. Ta ce su biyu ne a wajen mijin nasu, amma ita abokiyar zaman tata har jari ya ba ta, amma ita ya hana ta. Sannan ta ce dukansu baya barin su su fita unguwa, amma dai gaskiya suna fita ba tare da ya sani ba. Shine take neman shawara.
To, na farko dai, idan abin da kika faɗa haka yake, mijinki ya yi zalunci, tunda ya nuna bambanci, ya ba wata jari wata bai bata ba, baya miki abin da ya kamata ya yi na kulawa da ke. Sannan na yi bayani a karatu, ba wani dalili da namiji zai ninkime mata ya hana ta fita kwata-kwata, babu wannan. Yawwa, ba inda a shari'a aka ce wai kwata-kwata kar a fita. Matan Annabi ma suna fita unguwa. Kai, Annabi ma ya zo a hadisi yakan raka matansa ma unguwa. To in tsoron Allah mutum yake gadara da shi, to ai bai kai manzon Allah ba, sallallahu alaihi wasallam.
Ga wanda ya zo da bayanin hukuncin zaman auren ma, shi ma ya matansa suna zuwa unguwa ko yana fita da su zuwa unguwar. To yaya wani zai ninki mai matarsa ya rufe ta ya hana ta zuwa unguwa, shi kuma yana fita? Wannan zalunci ne, ba daidai ba ne. Sai dai kuma in wataƙila kuna da rashin gaskiya, kuna fita kuna zuwa inda baya so, kuna ƙetare dokar Allah, ko kuna alaƙa da wasu ya toshe ƙofa ya hana ku, wannan kuma ya fi ku gaskiya. Sai ku yi ƙoƙari, sai ku gyara, ku yi ƙoƙari ku san halin mijinku, me yake so ku yi, me baya so, ku nisanci wannan abu. Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take tambaya, take cewa za ta iya barin tarawih ta yi tahajjud? Shine take tambaya me bambancin su dan Allah.
Za ki iya barin tarawih ki yi tahajjud. Za ki iya yin tarawih ki bar tahajjud. Don iyawa za ki ai duka sallan ma gaba ɗaya nafila ce, ba dole ba ne. Bambancin tarawih da tahajjud, wasu na ganin abu ɗaya ne kawai, sallah ne dai da daddare, amma wasu na bambantawa. Ita tahajjudi ita ce sallar da aka yi ta bayan an yi bacci an tashi. Wannan kuma shine magana da tafi inganci. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Tarawih a al'ada da muka saba ita ce ake bayan.